قولي وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na ji a hadaran chairmanin wannan zama mai albarka, mai martaba sarkin zangonnin Akara baki ɗaya da sauran sarakai da ke wannan farfajiya mai albarka. Muna kuma neman izini wurin malumanmu da sauran iyaye da ke suka halarci wannan farfajiya mai albarka. Ina ji an buƙaci mu faɗi wani abu game da wannan zama. Ina ji cikin karatun da malamin namu a Sheikh Mustapha ya tattabo maganganu wanda yake masu tsada. Malam Mustapha, sai da mu ƙara masa addu'a, Allah ya ƙara masa haske makaranta kuma Allah ya ƙara tawaki. Jama'a, fassarar Alkur'ani abu ne da ke da muhimmanci ƙwarai, saboda an addini zai ci gaba, mu samu mu yi addini kamar inda Allah ya umurce mu, Annabi Muhammad ya umurce mu, sai da fahimtar Alkur'ani. Akan haka ne ya kamata masu fassarar Alkur'ani ana kulawa da su sosai, saboda in sun samu ci gaba suka yi bahasi sosai, to inda za mu samu amfanin su kenan. To in kuma ba mu samu masu fassara sosai ba, to ba za mu samu irin ci gaba da ake buƙata ba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wani rigima a cikin khalifancin Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan rigima kuma ba komai kawo shi ba saboda rashin fahimtar wani aya a cikin ayan Alkur'ani. To wanne kawo rigima? Inda Allah ke ce ma Annabi: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wasu a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su fahimci ayan inda ya kamata su fahimce shi ba, don sun ji maganar ne kamar Allah na magana da Annabi ne direct. Khudh min amwalihim sadaqa, wa Annabi Muhammad ka anshi sadaka, ma'ana zakka daga dukiyoyinsu. Wannan an san sadakan nan, tutahhiruhum biha, za ka tsarkake su da shi, wa tuzakkihim, ka ƙara musu ainihin tsarkaka da ci gaba a cikin lamarin kusanci ga Allah, wa salli alaihim, kai musu addu'a, inna salataka sakanun lahum, domin addu'anka shine nutsuwa gare su. To su sai suka fahimci kamar Annabi kawai ke da wannan martaba, domin Allah ya ce Annabi yayi. Sun kasa fahimta kamar bayan Annabi, wanda zai tsaya matsayin Annabi, khalifa, shi ma yana ɗauke da wannan daraja. Sai da Abubakar ya hau sarauta, ya hau khalifanci, sai suka ce sun bar ba da zakka, su ba su ba da zakka. Menene dalili? Wai Annabi babu shi, babu Annabi, Allah ya ɗauke Annabi. Tunda Allah ya ɗauke Annabi kuma babu wanda ya isa ya hau wannan martaba, ba za su bayar ba. Sai da Abubakar ya ce zan yake su ba wai saboda na kafirtar da su ba, don ba su ce zakka ba dole ba ne. Su suna nufin mai an san zakkan ne Allah ya ɗauke shi, kuma babu wanda zai hau matsayinsa. Sai sa zan yake su, ko da igiya na san suke ba Annabi Muhammad, yau suka ce ba su bayarwa, sai na yake su akan wannan. Saboda idan na yi sakaci, akwai wanda kuma zai tashi ya yi wa wani aya gurgun fahimta, ya ce bai sallah ko ya ce ba zai azumi ba. Da dalilin yaki da aka yi da su kenan. Ba an yake su suna kafirai ba ne, an yake su ne saboda ba su fahimci ayan Alkur'ani ba. To ashe wannan na farkar da mu cewa ya kamata kowane lokaci mu ringa samun waɗanda yake za su ringa fahimtar da mu lamari na Alkur'ani. Bayan haka kuma da Sheikh Malam Mustapha ya taɓo muna magana game da mutum shi Sa'alabata. Wannan kadiya na Sa'alabata, maluman hadisi ce isnadinsa akwai inda yake, amma kuma yana kunshe da karatu sosai. Saboda haka maluma suna halatta ruwayarsa saboda a ɗauki karatu a ciki. Karatu ne da ke ciki, in ji maulan mu Sheikh Alhaji Ibrahim Yas a cikin wani fassara da yake musu ayoyi cikin Riyadut Tafasir, ya ce Allah shi ya san matsayin bawansa, ya kuma san capacity bawansa. Akwai bawan na nan, in Allah ya bashi arziki, ya yi arziki, ya yi kuɗi, wannan arzikin nan kan iya kaiwa har ya kafirta ya gaban addinin Islam. Sai sa wannan bawa ɗan kaɗan da Allah zai bashi rufawa asiri shine mafi alkhairi gare shi na ce samu da yawa. Wani kuma na nan, shi idan ya talauce, in bai da kuɗi, talaucin kawai na kai shi zuwa kafirci. Sai misali da Sa'alabata, kaga Sa'alabata da musulmi ne mai ƙoƙari, mai himma.
Ba taba khamsa salawat ba shi bayan annabi ba, amma da ya masa annabi ya mai addu'a, mai faru? Ya zo ya kai khamsa salawat bai samu, sai juma'a. Ya zo ya kai juma'a ma bai samu, sai idi. Ya zo ya kai inda ma da aka kawo aka sauka da batun zakka, ya ce kai, kowa na arziki, amma sai da sala wata ya arziki, yanzu za kawo sabon lambo ka gani. To akan hakan ne muke kiran yan uwa mu yi ƙoƙari mu kusanci malumman mu. Malumman mu su ne waɗanda za su karfafe mu cikin kowace irin hali muke. In kana cikin wani hali ne, kana ga matsuwa ne, in kana kusa da malamin ka zai daidaita ka, ƙara haƙuri, wataƙila inda za ka samu tsarki kenan. Sai sa Allah ya ƙara masu Sheikh Malam Mustapha daraja, Allah ya ƙara mai haske na makaranta. Sannan ina kiran ƴan uwa jama'a a ringa kulawa da almajirai, a ringa kulawa. Ai batun zakka, so da yawa ana fitar zakka sai ana manta da malumma. Sai ce wa malam na da kuɗi, malam bai tara, malam bai da kuɗi. Malam zai sai littafi, kadi littafi guda malam zai sai wurin 30 million, 40 million, da shi malam zai bahasi ya zo yana fassara mana Qur'ani, muna jin daɗi. To yau ka ki bashi zakka, ka ce a'a, akwai wani da kake ga shi ya fi shi arziki. Ba ce da bai dace ba, amma dai da mun bayar, musulunci ya samu ƙarfi, muka samu ci gaba, da shi ne mafi alkhairi. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.